إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 20 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 18 ga watan 8 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mummunan ciwo na zuci, shine alkibir, girman kai, shine na bakwai daga cikin munanan cututtukan zuciya, munanan ainihin wato cututtukan da suke lalata zuciya, ayyukan da suke lalata zuciya. Yau za mu tashi bi ma za ya hasulu kiburu, da mai girman kai yake samuwa. Ba a girman kai ba wani sababi. Wani irin sababai ne kenan, wani irin asababu ne suke haifar da girman kai, don a ji su a kiyaye. Don mutum yana da wannan ɗaya daga cikin wannan sababin zai sababa ma girman kai, sai ya kula ya kiyaye. Mala ya ce ai an ni'amul lati yatakabbaru biha ashabuha. Mala ya ce ni'imomin da masu wannan ni'imomin suke girman kai sababin wannan ni'ima da Allah ya ba su, kasiratun, suna da yawa. Dan in baka da wata ni'ima, wani girman kai zaka yi? Shi yasa ake mamakin talaka zalla a ce yana girman kai. Baka da duk wani abu da zaka yi girman kai. An gane, shi girman kai baya samuwa sai sakamakon wasu ni'imomi da Allah ya ma, ko wata ni'ima da Allah ya ma, sai ka rinka girman kai da wannan ni'imar da Allah ya baka. Dan Allah ana ganewa? To shine wannan darasi yana da muhimmanci a san ma meye sababan da yake jawo girman kai. Shine ya ce an-ni'amu, ni'imomi, allati yatakabbaru biha ashabuha, wanda masu wannan ni'ima suke girman kai sababinta, kasiratun, malai ce suna da yawa. Minaha, ga kaɗan daga ciki, almalu, kuɗi. Ka gani, yana daga ciki, sababi ne. Dan Allah ya faɗa mana, bari mu ji abin da Allah ya ce. Qala Allah ta'ala an sahibul jannataini, Allah ya faɗa ga mai ainihin wato gonakin nan guda biyu da Allah ya ce wa kana lahu samarun, yana da yayan itaciya, yana da gona mai yayan itaciya. Fa qala li sahibihi, sai ɗaya ya faɗa ga abokinsa, wa huwa yuhawiruhu, suna tattaunawa ne, sai ce ana akatharu minka malan, girman kai ne, na fi ka kuɗi, na fi ka dukiya, wa a'adhu nafaran, na fi ka jama'a da za su taimaka mun, masu ɗaukaka. Ashe kaga yawan jama'a ma maɗaukaka ko yawan mabiya, in kana da wanda suke bin ka, za ga yana haifar da jiji da kai. Zama gan kana da jama'a, wai ga mutum yana wani kokkobarewa, yana wani maganganu na jiji da kai da girman kai. Malai ya ce Alkafu, ka duba Suratul Kahfi aya ta 34. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya gara gaya mana ya ce inna Qaruna, kaga Qaruna, kana min qaumi Musa, yana daga cikin mutanen Annabi Musa. Wannan sun ce dan ammansa ne ma, wasu sun din ce a'a, dan kanwar babarsa ne. An gane, wasu sun ce a'a, dan danginsa ne dai, dan uwansa ne a cikin dangi. Shi yasa Allah ya ce kana min qaumi Musa, dan uwansa ne na jini malam. Fa baga alaihim, sai ya zalunci, an gane, ga dangin nasa. Wa atainahu min al-kunuzi, muka bashi taskar dukiya, kaga kuɗi kenan, taskoki, kunuz jami ne na kanzo, muka bashi taskoki na dukiya. Ma inna mafatihahu, Allah ya ce kai makullan kawai suto suto na dukiyarsa, latanu'u bil usbati ulul quwwa, ma jama'a masu ƙarfi, ma'abota ƙarfi, da kyar suke iya ɗaukar wannan buhuhuna na mukullai. Kai ka taɓa jin mai irin wannan mutumin a duniya? Kai ka taɓa ji? Ai ba mu taɓa ji ba. A ce yau kurun suto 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 suto, mukullan suto, sai mutane ne masu ƙarfi suke ɗaukar buhunhuna, ko ka ce akwatuna da aka zuba mukullai da za a ringa ɗauka a tafi a ringa ajiyewa, ana ɗauka ana buɗe wannan suto, ana ɗauka ana buɗe wannan suto. Malam yana da kuɗi, ni ban taɓa ji ba, sai ba mu taɓa ji ba malam mai kuɗi irin wannan da sutansa a ce kawai mukullan suto sai mutane ne masu ƙarfi za su iya ɗauka. Idh qala lahu qaumuhu, yayin da mutanansa suke mai wa'azi, suke ce man la tafarah, ka daina farin ciki da dukiyar nan taka. An gane, farin ciki na me? Farin ciki na ɓanna ake nufi, farin ciki na almubazzaranci, farin ciki na fasadi da yake da dukiyar. Domin inna Allah la yuhibbul farihina, Allah baya son masu ainihin holewa da farin ciki na ɓanna da dukiyarsu.
Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka na dukiya. Haka ake nufi, haka ake so. Ba Allah ya baka dukiya ba, kai ta almubazzaranci da ita, kana mutsukawa, kana wadakawa, kana nishadi. A wannan mutsukawar ba a buƙata, amma nemi gidan lahira da wannan dukiya taka da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma kar ka manta da rabanka na fantamawar, na jin daɗin a gidan duniya, na duniya. Eh, ji daɗi da dukiyarka a duniya da abin da yake na halali, amma kaka almubazzaranci. Wa ahsin, kuma ka rinka kyautatawa al'umma, kama ahsana Allahu ilaika, kama yadda Allah ya kyautata ma da baka wannan dukiyar. Wala tabagil fasada, kakka rinka neman yin banna da dukiyar, fil ardin, a doran ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidina, Allah baya son masu banna da dukiyarsu. Su rinka banna da ita hanyar fasadi, hanyar banna za a ɗauka a fantsama ta cikin hanyar banna da fasadi. Allah baya son waɗannan mutanen. Me yasa wa Ƙaruna girman kai? Kuɗi ko? Kuɗi. Kuɗi ne yasa yake ɓannan nan, wanda mafi yawa kuɗi ba sa yi wa mutane tannaki wajen biyayya ga Allah. Ƙalilan ne ana samu. Kaga Allah ya bashi kuɗi yayi biyayya ga Allah. Mafi yawan Allah ya ba wa mutane kuɗi sababi ne na girman kai, sababi ne na ɓanna, sababi ne na zalunci, sababi ne na duk wani abu da ka sani na ɓanna. An gane? Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Suratul Qasas, aya ta 76 ko zuwa ta 77. Wa qala, Allah ya ara gaya mana ya ce, fa iza massal insana durrun da'ana thumma idza khawwalnahu ni'matan minna qala innama utituhu ala ilmin bal hiya fitnatun walakinna aktharahum la ya'lamun. Yana ma yana tabbatar mana dukiya fitina ce, dukiya tana sabbaba girman kai. Idan durrun, cuta ta samu dan adam, talauci ake nufi nan. An gane? Idan ya samu dan adam, da'ana, ya ta gamza addu'a, Allah ya yi min talaucin nan, Allah ya yi min talaucin nan, kullum a cikin addu'a, Allah ya yi min talaucin nan. Summa idza khawwalnahu ni'matan, sannan idan muka bashi ni'ima, khawwalnahu ay a'dainahu, idan muka bashi ni'matan, ni'ima shine muka canza mar me ni'imar, muka yaye mata talaucin nan, muka bashi wadata. Qala, sai ka je yana cewa inna ma utituhu ala ilmin, saboda an ce Karuna Allah ya bashi ilimi. Tun tala-tala ake da ilimi na samun arzikin ƙasa, ba sai yanzu ba. Don yanzu Turawa da ina suka fi kowa arziki? Ilimai na sanin yanayin arzikin ƙasar, na yadda za a kwakulo arziki daga ƙasa, suna da injina da menene. Irin wannan ilimin an ce tun Allah ya ba Karuna. An gane? To sai ya koma ya dogara, ya ce ai Allah ya bashi wannan dukiyar ne saboda ilimin da yake da shi. An gane? Dan yanzu wanda ya fi ka ilimi da wayewa na sanin rayuwar duniya ya ga ya fi ka kuɗi. An gane? Dan hanyoyi ne na samun kuɗi. To sai ya koma yana da'awa, yana cewa wannan dukiya ai Allah ne ya bani, wayo na ne ya ban, ilimi na ne ya ban. Har yanzu akwai masu irin wannan nazarin da ba za su yi alheri ba. An magana, hey, wahala ta ne, ni ne wahala na samu kuɗin nan, hikimomi na ne, dabara ta ne, yanzu ta ba dangi, yanzu ta yin alheri, ba za su yi ba. Akwai masu irin wannan tunanin irin na Ƙaruna har yau har gobe, wahalarsa ce ta ba su, kaga ba za su taɓa yin alheri ba. Yi ra'ayi ne da tunani irin na Ƙaruna, da aka ce alheri, ya ringa zakka, ya ringa alheri, ya zo ya taimaka a yada dawar Annabi Musa, sai ya ce ba zai ba. Inna ma utituhu ala ilmin, ce ai wayo na ne ya ban, ilimi na ne ya ban. Bal hiya fitnatun, sai Allah ya ce fitina ce, fitina ce wannan dukiya. Wato dukiyan Allah ya baka jarraba ce, ya jarrabe ka ne ya gana za ka bi shi ko ba za ka bi shi ba. Shine ma'anar fitina din a nan wajen. Dan Allah ana ganewa jarraba ce ta Allah. An gane? In ya jarrabe ka ya baka kuɗi, za ga Allah ya ambace shi. In ya baka kaya alheri, to da mun jarraba ka yi. In ka ki alheri ma, da mun jarraba ka yi. Fitnatun ne. Walakin na akatharahum, sai dai mafi yawan mutane, la ya'lamuna, ba sa sanin an baka kuɗi ko an baka lafiya ko an baka duk wata ni'ima, jarraba ce da Allah ya ma da wannan ni'imar, ya ga za ka bi shi ko ba za ka bi shi ba. Mafi yawan mutane ba sa sanin haka, sai kalilan ne suke ganewa. Duk abin da Allah ya ba su ni'ima, ya su gano jarraba ce, bari in yi wa Allah biyayya da wannan ni'ima. To kaji waɗannan ayoyi sun tabbatar mana da cewa wato dukiya tana daga cikin sababin da take haifar da me? Girman kai. Sababi na biyu, al-ilmu, ilimi. Ilimi ma in ba dace ba, in ba sami yin sa tsakani da Allah ba, in ba sami ilimi na hakika na shari'ar Allah ba, shi ma yana haifar da girman kai. Bari mu ji. Wa ma asra al kibra ila ba'd al muta'allimina, ya ce kai gaggawar girman kai ga masu ilimi, ga masu neman karatu, malam, wannan gaggawar yana da ban mamaki. Dan nan ma asra'a fi'ili ne na ta'ajjubi, Ina fata an gane. Ma asra ainihin wato al-kibara ila ba'd al-muta'allimina, ya ce kai garajen girman kai yana da garaje na ban mamaki ga masu neman ilimi. Duk mai neman ilimi, duk wanda yake da ilimi, girman kai yana da garaje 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 gare shi ma, garajen zuwa gare shi malam na ban mamaki ne. Yanzu yanzu nan sai ga dan kankanin ilimi Allah ya ba mutum, amma ya ga nan da nan ya fara girman kai, girman kan ma na ban mamaki. Shine ma'anar ma asara al-kibra ila ba'd al-muta'allimina fala yalbasu, zaka ga ba zai daɗe ba, ba wani jima'a da ake yi, an yastash'ara fi nafsihi kamal al-ilmi, sai ya rinka jin kansa wai ya sami ilimi cikakke, kuma dan kankani ne ilimin da Allah ya bashi, amma ya rinka jin a kansa yana da kamal ilmi, yana da ilimi cikakke. Fa yasta'azama nafsahu, sai ga yana girmama kansa, sai ga yana jin kai. Wa yahtaqira al-akharina, sai ga yana wulakantar da wasu. Wa yastajhalahum, sai ga yana rena su, wai jahilai ne. Dan yanzu bai fara karatun, yanzu ya fara neman karatun, amma sai kaga suna nan da yawa. Malam, girman kai yana da garajen zuwa ga masu neman karatu, sai yasa mutum ya kiyaye ya sani. Yanzu yanzu nan sai ga yana rena mutane, sai ga yana tunanin shi yana da karatu mai yawa kuma bai da komai. An gane, sai ga yana rena wasu. Allah ya tsare. Wa sababu kibrihi bil ilmi, ya ce sababin girman kansa ta hanyar ilimi amarani, al'amura ne guda biyu. Ahaduhuma, na farko, an yakuna ishtighaluhu, ya zamo daman shagalarsa da neman ilimin bima yusamma ilman, kawai a zahiri ana ce mai ilimi ne, amma ba ilimi ne na hakika ba. Walaysa ilman fil haqiqa, amma ba ilimi ne na hakika ba. Shagala yayi da wani ilimi, ilimin da ba ilimi ne na shari'a ba. Ya shagala da ilmul kalamu ne, ya shagala da ilmul mantiqi, ya shagala da ilmul takallumi, ilimin da za su haifar man daban da girman kai. A hakika da irin wannan ilimin ya shagala. Fa inna limal haqiqi, domin shi ilimi na haqiqa, karanta alqur'ani da sanin ilimin alqur'ani da sanin hadisan annabi, shine ilimi na haqiqa. Ai huwa ma ya'rifu bihi al-abdu rabbahu, kaji ba? Ilimi na haqiqa shine ilimin da bawa zai san ubangijinsa, wa nafsahu, zai san kuma kansa, ita ba a bakin komai take ba, dan shi halittacce ne. Shine ilimi na haqiqa, shine ilimin ko shari'a. Ina fata an gane, shine ilimin shari'a. Duk mutumin da ya san wannan ilimin, malam, da wahala ya girman kai. Wa hadha ilimi na haƙiƙa, ilimi na shari'a kenan, ilimin sanin Ubangiji, yurisul khashyata wat tawadu'a, shi wannan shayin Allah yake ainihin wato haifarwa da mutum. Wat tawadu'a, kaskantar da kai yake haifarwa mutum. Duna lakibri, ba ya ban da girman kai, inda ilimin na haƙiƙa ne. Amma in ilimi ne daman duk na ban kawara ga nan, ilimi na rayuwar duniya, an gane, ilimi na wayewa, ilimi na zamantakewar duniya, ilimi na musu, ilimi na rigima, ilimi na bata, ai wannan daman ba zai haifar da tsoron Allah ba, ba zai haifar da tawalu ba. Qala Allah ta'ala, domin Allah cewa yi, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, kaji ba? To al-ulama wannan malamai na shari'a ake nufi, malamai wanda suka san shari'a, malamai wanda suka san Allah, malamai wanda suka san addini, malamai wanda suka san shari'ar annabi. To irin waɗannan malaman Allah ya ce su ne masu tsoron Allah su kada a cikin bayina, dan ya sa innama. Ka gani? To kenan kaga ashe akwai waɗansu malaman wanda ba ilimin shari'a suka sani ba. Yasa ake gaya ma ilimin da yake haifar da girman kai shine ilimin da ba ilimin sanin Allah ba. Duk ilimin sanin Allah yana haifarwa da mutum mai shayin Allah da tsoron Allah. Sanihima, sababi na biyu da ilimi yake jawo girman kai, an ya hauda fil ilimi, daman ya kutsa wajen neman ilimin ne, wa huwa khabisun nafsi, daman zuciyarsa kazama ce, ba shi da niyya kyakkyawa a neman ilimin. Ko da ilimin shari'a ko ya fara nema, ko shi yake nema din, tunda zuciyarsa kazama ce, daman ba niyya ta gaske ta dan Allah yake neman karatun, to ilimin nan zai ringa haifar da girman kai ne. Sayyul akhlaqi, daman ya kutsa neman wannan ilimi ne kuma da baƙaƙen halaye. Sayyul akhlaqi kenan, da munanan halaye, daman can da girman kansa ya taho. An gane ko? Ga rowa, ga rashin kunya, ga rashin mutunci, an gane, ga sunan munanan halaye. To waɗannan munanan halayen daman za su iya sabbaba mar ilimin ma ba zai mar tasiri ba, ilimin ma ba zai mara amfani ba. Fa hadha, kaga wannan, idza hafiza shay'an min al-ilmi, idan ya kiyaye wani abu na ilimi, to waje da ma ya takabbaru bihi, to ya samu abin da zai girman kai da shi kenan. Tunda da man ba niyya ce kyakkyawa ya shiga cikin neman ilimin ba, ga munanan halaye, to komai ya sani na ilimin, Duk kankantar abin da ya sani na ilimin nan, sai kaga ya takabbaru bihi, yana girman kai da shi. Fazda da takabburan watiha, za ga duk sanda ya ƙara sanin wani abu na ilimin, to sai ilimin ya ƙara mai girman kai da faɗin rai. Tihan, faɗin rai, ya ga same shi kullum a cikin faɗin rai yake. Saboda me? Saboda khabisun nafsi ne, sayyi'ul ahlaqi ne. Allah ya kiyaye mu. Sai yasa kullum annabi yake gaya mana mu rinƙa roƙon Allah. Sai yasa ko satin da ya gabata ma akan ainihin akhlaqu ne, husnul halaq hulaq, akan sa ne huɗu ba. Saboda me? Lalle da buƙatuwarsu. Kuma annabi yana gaya mana mu rinka addu'a, dan yana cewa Allahumma kama me hassanta halqi fa ahsin khuluqi. Annabi ya roki Allah, Allah ya ƙara kyautata mara halaye, mu ya cancanta. An gane, annabi yana cewa Allahumma me, Allahumma ghafir li dhunubi wa khataaya kullaha. Mun yi addu'ar a nan ko? Eh, Allahumma ani shi ni ko wajaburni wa hadini li salihil akhlaqi wal amali. Lalle mu yafi cancanta mu rinka roƙon kyawawan halaye da kyawawan ayyuka. Dan Allah kuna ganewa? Allahumma, annabi yana cewa Allahumma jannibni munkaratil akhlaqi wal amali, munanan ayyuka da munanan halaye, Allah ka nisantar da su daga gare ni. Allahumma jannibni munkaratil akhlaqi wala amali wala hawa'i wala dawa'i. Kaji ba, kaji ba, Allah ka nisantar da ni daga munanan halaye, daga munanan ayyuka, daga munanan sarrai. Shi kansa sarrai kasan ciwo ne, yana daga cikin manya-manyan zunubai ko manya-manyan cututtuka na zuciya da muka fara su a littafin nan. Alhawa, alhawa ita kanta sai an nemi tsari a wajen Ubangiji daga munanan ainihin wato baƙaƙen sarrai, mummunan sarrai. Sannan wala dawa'i, da munanan cututtuka, da cututtukan ciwon rai, ciwon zuciya ko ciwon hanta, ciwon koda, hawan jini, wannan munanan cututtuka ne, a ringa neman tsari da su. Duk annabi ya gwada mana a cikin addu'o'i daban-daban. Allah ya datar da mu. Dan haka idan aka samu mutum khabisun nafsi sayyul ahlaqi, to ko ya nemi ilimin na addinin Allah ba zai mata tasiri ba. Dan Allah ana ganewa? Sai ka game, sai ka ga yana ƙara majiji da kai da girman kai. Amma idan dama zuciyarsa tsarkakakkiya ce, gashi da kyawawan halaye, ya shigo da kyakkyawan niyya wajen neman ilimi na addinin Allah, to babu abin da zai ringa ƙara masa sai tsarki, sai gyara shi. An gane? Amma ga mutum yana karatu na addinin Allah amma kullum yana ƙara fanɗarewa, kullum yana ƙara girman kai, daman ba dan Allah yake neman karatun ba. Dan Allah ana ganewa? Daman can yana da munanan halaye. Kaga munanan halaye da suke da tasiri kenan wajen lalata dan adam, wajen samun ainihin wato rashin samun alkhairin Allah. Kana alkhairin ma, kana neman alkhairin, kana aikatawa, amma ba zai ma tasiri ba. Allah ya tsare mu. Sai yasa a tsarkake zuciya jama'a. An gane, yayin da ake neman ilimi na addinin Allah, kuma kullum a rinka addu'a Allah ya tsarkake mun zuciyata. Kamar da na ga muku ga addu'o'i da Annabi ya koya mana, yana yi yayi ne dan ya koya mana ba dan shi ba. Allahumma jannibni munkaratil akhlaqi wala amali wala hawai wala dawai. Ko ba haka ba ne? Allah ka datar da mu. Yace kama qala al-mu'arri, kamar yadda wani mawaki mu'arri al-ari, kaji ba, an al-fadaili, wanda da man can ba shi da halaye kyawawa, ga dai musulmi ne, an gane, a su daulatul Abbasiya aka yi su. An gane, mawaki ne wanda ya rinka waƙoƙi na cin zarafin addinin Allah, waƙoƙi na girman kai, waƙoƙi na batsa, da shi da irin suwa Ibnu ainihin wato Abu Nawas da shauransu, duk zamani ne suka yi. Yamdahu nafsahu, gashi inda yake yaban kansa. An gane, mutumin arziki ya ringa wani koda kansa yana yaban kansa, ka bar ka ji abin da yake faɗe na yaban kansa. Wa inni wa in kuntu la akhira zamanuhu la'atin bima lam ya'ti bihil awailu. Kaji ko, kaga wannan girman kai ne, kaga wannan khabisun nafsi ne, sai la akhlaqi ne. Wai ni in ji shi al-mu'arri din ya ce ni duk da na zo a ƙarshe, ina daga cikin wanda na zo a ƙarshen duniya, a ƙarshen zamani, to zan zo da abin da mutanen farko ba su zo da shi ba. Har girman kai ne, ƙarya yake, ba zai taɓa zuwa da abin da mutanen farko suka zo ba su zo da shi ba. Duk abin da kake tunani ko da na matsakawa da jin daɗi a duniya ne, an gama shi wallahi. Yanzu muka faɗi ƙaruna, kuma har yau kai ka ji akwai wani mutum da ka san, an gane, suto ɗin mukullan suto ɗinsa a ce ya kai ainihin wato me, ko da ainihin adaka guda ne ƙwaya ɗaya da kir mutane za su yi ɗagawa, duk mukullai ne. Kana ji kana da wani labarin mutum yanzu? Ballantana a ce mukul a ce aka yi mafati'ahu, mukullaye da yawa, akwatuna da yawa, don za a ɗaga malam sai mutane masu ƙarfi akwai. To haka addinin ma, babu wani da zai zo da wani addini sama da mutanen magabata. In ilimin ne, in bayanin addinin ne, in sanin addinin ne, malam tuni an ci kasuwar, an tattake, an tashi.
Komai da ka sani a addini yanzu wallahi babu sabo na ilimin addinin Allah, wallahi babu sabo. Sai dai ka karanto ka zo ka yi wa al'umma bayani, amma ba za ka zo da wani sabo ba. Duk tunaninka, duk kwakwalwarka tuna an faɗi maganar, tuna an faɗi irin wannan maganar, an gane. Amma ba za ka zo ka ce yau na gano wata fahimta a addini wanda mutanen farko ba su gano ta ba, na gano wata biyayya ga Allah wanda mutanen farko ba su bi ta ba, wallahi babu. Ina nan ma sai dai ka gano ta a cikin littafi ka zo ka gaya wa al'umma, an gane, dan ai koyi da ita. To amma ka ji shi abin da yake cewa zai zo da abin da mutanen farko ba zo da shi ba. Menene? Girman kai ne, da dan kankanin cokalinsa da yake da shi, dan ilimin da yake da shi, dan abin da ya sani, kuma tare da me khabisin nafsi ne, sayyul akhlaqi ne, sai yasa yake faɗar wannan magana. Da na Allah ne ba zai faɗi wannan magana ba, sai dai ya ƙara tawalu da kaskantar da kai ga Allah. Wa min al-kibri, malam ya ce yana daga girman kai, ma yaf'aluhu ba'du shighar talabati al-ilmi, abin da ainihin wato wasu daga ƙanana ƙananan yara, ko ka ce ƙanana masu ƙananan ɗaliban neman ilimi, yana daga girman kai. Ka ji abin da suke cewa, suke fade, haisu ya ja'alu nafsahu, inda za ga yanzu ya fara karatun, yanzu ya fara karatun, ɗalibi ne, ɗalibin ma ƙanƙanin ƙanƙanin ɗalibi, amma sai ka ji yana mai da kansa niddan lil ulama'i, shi kishin malamai ne. Sai ka ji yana cewa me, sai ka bai kula ya ce hum rijalun wa nahnu rijalun, yanzu zaka muna da su. An gane, ka ce ai su ma malamai ne, mu ma malamai ne, yanzu bai fara karatun, amma sai ka ga ya raina malaman da, malam ballantana malaman zamaninsa, an gane, ballantana malaman zamanin muna da su. Akwai wanda duk a nan sun zo duk mun yi karatu da su, amma yanzu suna nan malam, banda zagin mu da cin mutuncin mu ba abin da suke, kuma baƙaƙen jahilai ne, na rantse ma da zatin Allah, ba abin da suka sani a addini, ba abin da suka sani a ilimi, amma suna nan wallahi. An gane, irin nan karatun kafin ku zo wallahi duk mun yi karatu da su a nan, duk da su muka karatu, amma yanzu ga sun ce amma ma rijalun ne wa nahnu rijalun, kuma ba abin da suka sani wallahi. To a yanzu haka akwai su, an gane, suna nan da yawa. Banda cin mutuncin malamai magabata ba abin da suke yi, banda cin mutuncin malaman yanzu. In kaga sun ɗau littafi suna karatu, so suke su kwakulo laifin malami, so suke su gano laifin malami. Ina fata an gane, ba a'a, ba alherinsa ba, ba falalarsa ba, su yada ga al'umma. An ce aka yalla dukkan da waɗannan mutane, dukkan waɗannan malaman, malam kaza kaza ne, na rantsa da Allah akwai su a yanzu. An gane, suna nan ƙungiya ce guda malam, kuma duk cikinsu da nake gama labari wallahi kai a shari'ar nan ma akwai su. Kamar da nake baka labarin, ba waɗanda ba su zo nan mun yi karatu da su ba, amma suna nan irin wannan ne. An gane, yana rena manya-manyan malamai. Na gaya ma ballantana mu manya-manyan malaman ma duk sun ce ba su iya ba, Allah ya tsare. Malam ya ce kala Ayyubul Attar, Ayyubul Attar. Yanzu kamar wani yaro yana nan, kaga da ƙarshe da yake khabisin nafsi ne, sayyul ahlaqi ne, sai nake ai shi ya koma ma nan ba wani, duk da shi muka rinka hidima a masallacin can, ko ba haka ba ne malam? Duk da shi muka rinka hidima a masallacin can da aiki da menene, amma da yake ba dan Allah ba ne, khabisin nafsi ne, sayyul akhlaqi ne. An gane, a yanzu haka shi aka ce ya koma ma wanda cin mutuncin kaga duk mun da ya koma shi kuma waye ba zai zaga ba, waye ba zai ci mutunci ba. An gane, haka ya ringa bi da yana lillike da ainihin wato iri-irin malaman namu din da suka tattaso, yana lillike da su, duk sai da ya zazzalunce su ya cuce su. Kuma yana daga cikin wanda ya rinka shiga ya fita don ya haɗa rigima tsakaninmu da mu da su. Yana daga cikin wanda ya kai ya rinka kaiwa ya rinka kawowa har yanzu da irin su. An ga saboda me? Saboda daman ba dan Allah ya shigo ba. Ina fatan an gane. Ba na manta ya taba zuwa ya ce da Allah ya sa shi ya rinka limanci. Na ce a'a, ba za mu saka ba. Wallahi ya taba zuwa. Kaga kawai girman kai kawai. Shi buƙatar da yake shugabanci ba man sha faɗe ba, in ya ga ba a bashi ba to sai ya fandare, in ya ga ba a girmama shi ba to sai ya ga dan me, ai dan mun faɗa a nan ma. An gane, sai ya rinka kirkiro fitintunu da rigingimu. Ya taba zuwa ya ce min yana son da Allah rinka bashi, kuma ba abin da ya iya. An gane, ga mahaddata Qur'ani da muke da su, su ne a hagu da su. An gane, in ya zo yana karatun Qur'anin ma daddatsa shi yake yi. Amma ya zo malam ya kamata a naɗa ne rinka shugabanci, ya rinka shekara, ya rinka sallah. Ka ji fa annabi ya ce duk wanda ya nema bukar ku bashi. An gane, yana ce a'a, muka hana shi. Shikenan, to da yake khabisin nafsi ne, sai yau halaki yau ina yake, kaga ba ma tare da shi, Allah ya kora. An kiyaye da kyau ko? Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu. Malam ya ce qala Ayyub al-Attar, Ayyub al-Attar ya ce sami'tu Bishr bin al-Harith, na ji Bishr dan Harithu yaqulu, yana cewa haddathana Ham, bayan ya ce haddathana din Hammad bin Zaid, sun maƙala sai ya ce astaghfirullah, ina neman gafarar Allah, inna li zikri al-isnad fil qalbi la khuyala. Yace ambatan isnadi ma, ina fatan an gane, yana haifar da girman kai a cikin zuciya. Wato Allah ya hore ma hadda, kai ka ji nan da nan, wato zuciyarsa kai Ba kyau, ni ba kyau, ko ba haka ba ne wannan abin? To shine nan da nan bawan Allah nan malam ya ce da na ji sai na ji yana cewa astaghfirullah, ina neman gafarar Allah. Inna li zikr li isnadi, lalle ambatan isnadi, fil qalbi, a cikin zuciya, lahu ya la ko kace lahu ya la'u, yana haifar da girman kai, yana haifar da jiji da kai. Da Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. Sababi wannan kaji sababai guda biyu kenan ko da suke haifar da girman kai ko dan ni'imomi ne na Allah da Allah yake bayarwa. Ga wata ni'imar daga cikin sababan da suke haifar da girman kai, al'amal wal ibada, aiki tukuru da ibada. Ibada ma in Allah ya yassare wa mutum biyayya ga Allah, ya yassare wa mutum ibada, ita kanta ibada in bai wasa ba sai ta ringa haifar mar da girman kai, tunda ni'ima ce wani ai ba a hore maka ba. Barkaji fa ba'dun nasi, wasu daga cikin mutane, ya takabbaru, za ga yana girman kai, bi ibadatihi, da ibadarsa. Fayara haqqan, sai ya ringa ganin yana da haƙƙi alal nasin akan mutane, an yuqaddimuhu, da su ringa gabatar da shi, su ringa girmama shi, saboda ya fi su ibada. Ko haka ba ne? Wa iyazu billahi. Wa yadhkuruhu, da kyau, sai ya ringa tunanin wai yana da kyau mutane su ringa ambatansa, bil wara'i wal ibada. Yana so ya ji ana ta yawan kwarmatawa, kai wani akwai tsantseni, wani akwai ibada. In ba a faɗar wannan faɗin, wannan abin zai ja mara sai ya sa girman kai. Kuma daman ya ji ana faɗi, don zaka ji din, dan dole yana yi waɗansu za su ringa yabansa, ko a ce kai wani akwai ibada, waɗansu su faɗa a gabansa ma, wani ya ji ya zo ya gaya mar. An gane wannan ambatan nasa ake yi, an gane da cewa kai mutum ne mai tsantseni, mutum ne mai ibada, to sai ya haifar da girman kai. Wayaran nasa, sai ya ringa ganin mutane halike na hallakakku ne, ballantana in jahili ne, daman ya shiga ibadar da jahilci, ba ilimi na addini, sai ya ringa ganin mutane hallakakku ne. Wayara nafsahu najiyan, sai ya ringa ganin kansa shi kadai ne matseranci, shi kadai ne wanda zai tsira, shi kadai ya tsira tunda yana ibada, shauran duk yan mutane haka zai ringa gani, duk hallakakku ne, ba za su yi ga aljanna ba, shi kadai zai tsira. Ana Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza qala ar-rajulu, idan mutum ya ce halakan nasu, mutane sun halaka, irin waɗannan ne kuwa masu ibadar, irin waɗannan ne masu ibadar wanda ba tsoron Allah, babu ilimi na addini, yaga yana ci akai ai duk mutane sun halaka. To duk mutumin da ya ce mutane sun halaka, fa huwa ahlakuhum, shi ya fi su halaka. To a ce kai mutane ai duk sun halaka, to a cikin tun da ya ce duk halakakku ne su, to shine wanda ya fi su halaka din. Kala Abu Ishaqa, Abu Ishaqa Ibn Rahawayh fa ake nufi, ya ce la adari, ban sani ba, ahlakuhum ya ce ko ahlakahum ya ce bin nasabi, bin nasabi ne, au ahlakuhum bin rafa'i, wai ka iya yi wa kafin nan nasaba, fa huwa ahlakahum, fa huwa ahlakuhum. Alkaji yake mutuwa ka koyi nahu kenan, kowanne nan da bambancin ma'ana. Hakan baka yi nahu baka za ka yi ta duk kuma ruwaya ta zo. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce qauluhu, faɗin annabi da ya ce idza qala ar-rajulu, idan mutum ya ce halakan nasu, fa huwa ahlakuhum, ya ce ruwaya, an rawaito ahlakuhum ala wajhaini, yana da fuska biyu mashahuraini da hadisin, duk wanda ka faɗa kai daidai. An samu sa'ai ne wanda suka rawaito hadisin sun rawaito shi da fuska biyu, rafa'ul kafi wa fatahuha, yi wa kafin nan rufa kaulasan, kai man rufa ko kuma kai man fataha, sai ka ce huwa ahalakahum, ahalaka ka kai man fataha kenan, fa huwa ahlakuhum, ahlakuhum, me ma'ana ahlakuhum? To ya fi sa halaka, dan ya zama me? Ya zama ismu tafadila a nan wajen kenan. Shine fassarar da na fara mai ta yanzu kenan. An gane, idza qala ar-rajulu halaka an-nasu, idan mutum ya ce mutane sun halaka, fa huwa ahlakuhum, ahlaku ku ku ku, kai man rufa kenan, shi ya fi su halaka. Idan kai man fataha, fa huwa ahlakahum, to shi ya halakar da su. Kaga bambancin ma'ana ko? Idza qala ar-rajulu halaka an-nasu, idan mutum ya ce mutane sun halaka, fa huwa ahlakahum, shi ya halakar da su kenan. Shi kaga kenan shine gangariyar bataccen da ya batar da su, ya halakar da su. Kaga bambancin me? Bambancin wasali ya bambanta ma'ana. Malam shine hikima ka ji ka koyi li'irabi, saboda in baka yi li'irabi ba shine baka yi nahu ba. Duk inda ka ba wa rufu'a, ka ba wa abu rufu'a, to wata ila da fa'ili zaka fassara shi ko ka fassara shi da mubtada. An gane ko? Ko kuma abubuwan nan dai da suke sabbaba rufu'a guda bakwai.
Idan ka maka man nasaba, to dole ka fasara shi a cikin abubuwa da suke sabbaba nasaba. Daga cikin abubuwan ko daga ce mafa'ulun bihi, ko mafa'ulun li ajalihi, ko mafa'ulun fihi, ko mafa'ulun mutlaq, ko mafa'ulun kaza, abubuwan nan dai guda 20 da suke sabbaba nasaba. Haka dole ka hallaka in baka je ka iya nahu ba yayin da kake karatun hadisan Annabi. Dan Allah ana ganewa, lalle ana buƙatar al-lugha wan nahwu was sarf mafi karanci ga wanda yake koyon hadisin Annabi. Ya san lugha, shine ya san yaran, na fata an gane, sannan ya san nahawu, ya san sarfu. In sharan ma baka iya ba, ilmai 12 ne da ake buƙata in kana son ka iya larabci. In baka iya so ba za ka iya larabci ba. An gane, amma a ciki mafi karanci ga mai nahawu, ga mai ainihin ilimin hadisi, ya san al-lugha wa nahwu wa sarfu. Shine ma'ana nan da yake fassara ma. Wa ma'anaha ya ce amma warrafau ashahuru, kaji rufuwa amma ta fi shura. A ce fa huwa ahala ahala ku ku, shine farrafau a ashahuru, ita ta fi shura. Wa ma'anaha, ma'anarta ashadduhum halakan, ma'anar rufuwa kenan. In an ce fa huwa ahalakuhum, shi ya fi halaka, ai ashadduhum halakan. Kana cewa mutane sun halaka, to kai ka fi su tsananin halaka din. Wa amma ruwayatul fatahi, amma ruwaya ta fataha, fa ma'anaha, ma'anarta huwa ja'alahum halikina. In ka ce fa huwa ahalakahum, to shine ya halaka su. Huwa ja, shi ya sanya su halakakku, amma ba halakakku ba ne su, shine yake gani ko shi ya mai da su halakakku. La annahum halaku fil haqiqa, ba wai sun halaka ba ne a haqiqa. Wattafaqa ulama'u, amma fa malamai sun hadu, malamai sun yi ittifaki, sun hadu ala anna hadha zamma, wannan zargi ko wannan aibi da aka bawa mai faɗin wannan kalma, inna ma huwa fi man qalahu ala sabilil idra'i ala nasi, wanda ya faɗa ne da niyyar kaskantar da mutane, mai girman kai kenan, wanda zaka ji ne kawai saboda ibadarsa, saboda biyayyarsa ga Allah, da inda ya zauna ya ce kashi an halaka, mutane sun halaka, saboda yana ganin shi mai ibada ne, yana faɗe ne da niyyar kaskantar da mutane. Idan yana faɗe ne da niyyar kaskantar da mutane, to shine wannan hadisi zai hau kansa. Dan Allah ana ganewa da kyau. Wa hatiqarihim, yana faɗe ne da niyyar rena su da wulaƙanta su. Wata fadili nafsihi alaihim, da fifita kansa a kansu. Saboda me? Saboda wai shi mai ibada ne, saboda shi mai ilimi ne, ya fahimci addini, yana ibada, ɗani ɗani, shikenan sai ya ringa faɗe da niyyar kaskanta su. Duk mutane sun hallaka malam, mutane hallakakku ne, kai da Allah duk garin da duk mutane malam mafi yawan su duk matattu ne, hallakakku ne, da niyyar kaskanta su. Inda wannan niyyar ne shine wanda hadisin nan zai hau kansa. Kuna gane karatun jama'a? Wata qabihi ahwalihim, da muna halayensu, da nuna munanta halayensu. Li'annahu la ya'lamu sirra Allah fi khalqihi, babu wanda ya san sirrin Allah a cikin halittarsa sai Allah. Ba ruwanka da mutane ka ringa ce masa halakakku ne, kana rena su, kana wulaƙanta su, dan kana ganin kafin mutum ibada, kana ganin kafi shi biyayya ga Allah. Kullum zaka je shi koyo ya je, gobe ba ya je ba, yana yi, ba ruwanka da shi, ba ruwanka da rena ma ibada. An gane sirrin Allah ne kaɗai malam. An gane mutane sirri ne ibadan da suke yi. Kai ko kafiri ne kakkare yana shiga wulaƙanta shi. Yanzu Allah ya ga dama sai ya shaidantar da shi, ya ibadar da ta linka taka biyayya ga Allah, kai kuma ya hallaka ka, ya kafirta ka. An gane, nema mashiriya a wajen Allah, amma kar ka kaskanta shi, ka wulaƙanta shi dan kai Allah ya zaɓe ka, sai dai dan wulakantar da shi da rena shi a matsayinsa na kafiri, amma ba dan ka fifita kanka a kansa ba. An gane, me kawa Allah, me kaiwa Allah da ya fifita kai saka musulmin mai biyayya ga Allah din, shi ya kafirta shi din. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana. Qalu, ga abin da malamai suka ce, fa amma man qala zalika, amma banda ya faɗi wannan tahazzunan, saboda damuwa da bacin rai, lima yara fi nafsihi, saboda abin da yake gani akan kansa, wa fin nasi, da mutane, minan naqasi, kaga ya dora fa hadda kansa, saboda abin da yake gani akan kansa da shi da mutane, minan naqasi fi amri dini, irin tawaya addinin Allah, to wannan babu laifi. Ya ce kai ai malam muna cikin wani yanayi, sai dai Allah ya mana afuwa, sai dai Allah ya gafarta mana. Kaga yana ganin hadda kansa, addinin Allah yau yayi rauni, biyayya ga Allah ta karanta, yana ganin hashi a karan kansa. An gane, ba wai a karan kansa shi ya fi kowa ibada ba, yana rena mutane. In wannan ne babu laifi. Damuwa, bacin rai, zuciyarka ce ta zafi saboda irin yanayin lalacewa addini da kake gani, har kai a karan kanka yau wani irin cikakke biyayya ga Allah muke yi da ni da kai din. Ana ganewa, fala ba sa alaihi, in wannan ne babu laifi. Kamar da yanzu duk muna nunawa, duk muna nuna irin damuwarmu, yanayin rayuwar da muke ciki yanzu, in ka kwatanta da sanda iyayenmu ma suke, da sanda ma muna yara, malam addini kullum ƙara baya yake.
To irin wannan dan kana faɗa, an gane, kana nuna damuwarka a matsayin ba su kake, kai kana ganin kafi su ba, su ne suke kaskantar da addini. Kai kana cika addini, su ne suke tauye addini. A duk gaba ɗayan mu in ka kwatanta mu a yanzu a irin biyayyar da muke wa Allah ga irin iyayen mu ma da suke malam bata kai ba. To wannan nuna damuwa ana buƙatar ta yi irin wannan. Ina fata an gane, babu laifi suka ce wannan. Kama qalat Ummu Darda'i, kamar yadda Ummu Darda'i ta ba mu labari, ta ce da halalayya Abu Darda'i, mijina Abu Darda'i ya shigo gidana, ya shigo ɗakina, ya shigo min, wa huwa mughdibun, yana mai fushi, ran saba ce. Fa qultu, sai na ce, ma ghadabaka? Kai kamata me dame ka, me bata ma rai ya mai gida? Haka ya kamata mutum ne arziki ta mai gidanta. Ba mai gidanki kin ga ya shigo da cikin bacin rai ba shi ke ne ki ƙara dubun zama shi ya ga ma ki cika ya ki bata rai, ki ƙara fasata shi. Wallahi yana haifar da matsala wannan. Sai kawai ta ci kunu ita ma ta share. Me da ina ka shigo ranka a ɓace ne, ba ni kuma na bata ma ran ba, ba ni na bata yi da akai na zaka ta sauke bakin cikin ka. Kaga wannan dole dole bala'i ya gamu, dole masifa ta ƙara ƙaruwa. Kai da zaki ƙoƙarin kwantar da hankali, ki yaye ma bakin cikin, ba ke ce ba, tunda ya shigo a ran sa ɓace, ba ke ce ba, ai bai fita ran sa ɓace ba, ya shigo ran sa ɓace, ai ko da alamun ba ke bace. Yaya zaki ki san ki sun kuyan da wannan damuwar, ki yaye ma wannan damuwar, ki tuntube shi kamar yadda bayin Allah haka suke. Ga Ummu Darda'i, ma aghdabaka, me bata mara mai gida? Faqala, kaga sai ya faɗi uzurinsa, ya ce wallahi na rantse da Allah, ma a arifi min ummati Muhammadin shay'an, ban san wani abu ba yau. Kaji fa a zamanin sa fa, sahabin annabi da zamanin annabi ranka ta kafa a lokacin, ya ce wallahi a yau ban san wani abu ba a cikin al'ummar annabi Muhammadu illa annahum yusalluna jami'an, kawai suna sallah a jami'i. Sallah a jami'i ita na sani kawai. Kaga al'amuran addinin Allah ya fara baya, damuwa ce ko? La ilaha illallah. Jama'a, zamanin Abu Darda'i sabon annabi sannan sun fara mutuwa da shauransu, amma yake cewa yau ban san wani abu na wato addinin Allah ya fara rauni fa, ya fara fa baya, wasu abubuwan na al'amarin addinin Allah sun fara fa baya. Ya ce ba wani abu da na san an riƙe shi kakam sai mai yin sallah a jami'i kawai. Ita ce kawai zan iya cewa ita ce wacce banga ta fara baya ba a zamanin annabi. Hasbunallah wa ni'mal wakil, wala ilaha illallah. Ya jama'a, ya kenan zamanin mu yanzu? To in irin wannan ne damuwar kamalan yanzu, dole ka damu a irin wannan ya damuwar ka ta yanzu mala. Kamar yadda na sha faɗe ne, a san da muke yara, wallahi ina kwatanta da yanzu, kullum addinin Allah baya yake. To kuma da mu haka aka ce, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, ya ce kullama kana al-ahdu bi rasulillahi aqraba to kana sawabu akasara. Haka ya ce, duk zamanin da yafi kusa da zamanin annabi, to nagarta a wannan zamanin tafi daidai, tafi yawa, tafi yawa. Samun daidaituwa, samun nagarta, sai isa duk wanda ya zagi sabon annabi ya bata, da tabi'ina da tabi'i tabi ne ya bata, batacce ne. Saboda cikakkiyar nagarta a zamanin sabon annabi akwai ta. Saboda duk zamanin da ya fi kusa da annabi, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa haka ne, to nagartar wannan zamanin da kirki da biyayya ga Allah a wannan zamanin ta fi yawa. Sai kuma wanda suka biyo bayan su, sai wanda suka biyo bayan su, kaga sai tabi'ina, sai tabi'i tabi'ina, kai ta tawowa, kai ta tawowa har yau, kamar photocopy ne, ana yi, ana yi, ana yi, tawada tana karewa. Haka ne MD za ta kai matsayin ba abin da zai rinka fitowa, ko sai an kai matsayin da wallahi an ƙara zarewa, an ƙara zuba tawada. To mu yanzu an ƙara zarewa, an ƙara zuba tawadar, kullum baya addinin Allah yake. Shine abin da za ka ringa nazari. Dan Allah ka taba ganin yana ƙarfi? Kullum baya yake, kullum baya yake. To shine bayan nan da yake yana yi kawai ka je bol dujal ya bayyana da zai ƙara danna al'umma, addini zai ƙara lalacewa. Sai ka ji dujal ya bayyana, ya ce ba zai bayyana ba illa fi riqqatin min addini. Ka san ma'anar riqqatin min addini? Sai addini ya yi rauni ƙarshe ƙarshe, kaga mutum ba abin da yake din ma in ba me ba, in ba burara sallah ba. An ce ya ake sallah, ya ce kawai ka ina ga jama'a ne kawai suna bubbugawa. Me farallan sallah da alwala, me farallan sunnonin sallah, wallahi bai sani ba. Yanzu dan Allah su suka fi yawa a yanzu ba. A yanzu ka turke mutum yana sallah kawai ya ga jama'a suna yi ne, su suka fi yawa. Ka kalli masallacin nan namu mana, ba tsirari ba ne. To wannan in kana damuwa akan wannan ba laifi ba. Dan Allah ana ganewa, eh lalle da takeici. Sai ka ji suna cewa gwanda su mutu. Irin waɗannan lokacin fa Abu Darda yanzu gashi ya fara tamannan mutuwa, ko ba haka ba ne? Dan ya ce ba abin da na sani a lokacin fa kai ka ji. To haka abin ya rinka baya har yau. Malam Ce haka za fassarahu al-Imam Malik, haka Imam Malik ya fassara wannan hadisi, wa tabahu nasu alaihi, malamai ma suka bi shi akan wannan fassara, cewa idan mutum ya ce ka yanzu fa malam abun bakin ciki, addinin mu kullun rauni yake yi, ya hada hadda kansa, bai faɗa ba ne da niyyar shi ya tsarkake kansa, shine fiyayye, shine mai biyayya, shine wannan ne, shine hadisin can zai hau kansa. In ko kana faɗin ne irin yadda addini yake baya yake baya, kamar yadda yanzu Abu Darda'in nan ya faɗa, kaga ya fara ganin abun ya fara sanyi ne. Alhali in ka kwatanta kuma da abin da ya faɗa da yan bayansa, malam abun fa da ƙarfi. Haka nan ka kwatanta da tabi'ina, abun fa da ƙarfi akan tabi'in tabi'ina. Dan Allah ana ganewa har yau, har yau, har tafiya ƙasan yake. Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ya ce wa ba'd al-mutazahhidina indahu ghafala. Wasu fa daga cikin masu gudun duniya, su baye kenan, masu gudun duniya, masu biyayya, masu ibada. To wasu daga cikin masu wannan ibada fa akwai gafala fa tare da su. Ya kadu yi wa tsinu nafsahu, zaka ga wani ma mai gudun duniya din, irin waɗannan da suka razamci ibada cikin jahilci da shauransu, zaka ga yana mai da kansa ala annahu waliyun, wai shi